النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan dare na Litani bayan wani Lahadi, Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023 meladiya. Muna wannan masallaci na Randa Bawul, unguwar Rogo a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa ko da wani lokaci a wannan lokaci don karanta littafin Allah mai girma da kuma fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka da dukkan abin da yake so ya da shi a cikin wannan aiki. Allah ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu hidima akan wannan aiki a ko'ina suke, Allah ya sa cikin mizani. Muna cikin Suratul Rahman, mun kwana aya ta 28, za mu tashi ta 29 insha Allah. Yas'aluhu man fi samawati wal ard.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wannan sura kamar yadda ta buɗe da sunan Allah Ar-Rahman, haka fa take tafiya da tasirin wannan sunan. Allah ya ce yas'aluhu man fis samawat, wato duk wayanda ke sammai ɗin nan suna roƙon shi, wal ard, da wayanda ke ƙasa ɗin nan. Wayanda ke sama dai mun sani mala'iku ne, kuma suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Suna roƙon Allah, mai suke roƙo? Kamar yadda bayani ya gabata jiya, su roƙonsu neman gafara Allah ne, kamar yadda muka karanto aya jiya ko, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wayannan da ke ɗauke da al'arshi su ne mala'iku, da wayanda ke gefen al'arshi din, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ma Allah tasbihi, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da shi. Saboda nuna muhimmancin tasbihi aka gabatar da shi akan imani, amma imani yana gaba da yin tasbihin. Tasbihi ibada ce, Imani sharaɗi ne ga karɓar ibada. Wannan ya tuna min tambayar da wani ya rubuto ko wani ƙarin bayani da ya so a yi game da karatun farko na wannan sura. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Bayanin da na yi na cewa an gabatar da allama al-Qur'an akan halittar mutum, duk da kuma kasancewar halittar mutum ta gabaci zuwan Ƙur'ani da karantar da shi. To sai ya ce wasu na laɓewa a cikin wannan ayoyi sai su nemi gabatar da shi khalaqal insan akan allamal Qur'an. Saboda mi? Wai saboda ai shi khalaqal insan akwai Annabi Muhammad ciki sallallahu alaihi wasallam. Tunda akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutum da aka halitta ciki, to ai shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka saukan mu da Qur'ani, shi aka yi duniya saboda shi aka yi kaza, aka yi kaza. To duk wannan kamar wani nau'i ne na ilhadi a cikin ayoyin Allah. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girma cikin halittun Allah, duk mu'mine sun yi imani da haka. Amma kuma girman shi ya kai na Allah, ya kai na siffan Allah? Saboda haka in ana magana Allah, kowa sai a yi haƙuri a bashi inda yake. Sannan na biyu, idan aka ce allamal Qur'an, Annabi na ciki ko bai ciki? Wa aka fara sanarwa Qur'anin? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allamahu shadidul quwa. Ga ayar Qur'ani, Allah ya ce mai tsananin ƙarfin nan, mala'ika Jibril, shi ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in wannan ta'awili ne, to ai sai mu ce can ma akwai shi ciki. Saboda haka ko ina akwai shi. Kaga in girman ne kake ganin kamar an rage ma Annabi, to can ma yana nan. Kaga mun zauna lafiya da kai ko? Saboda haka babu matsala a cikin wannan. Haka nan batun i'rabin ayar Ar-Rahman matsayin mubtada, sauran khabar guda uku, na ɗaya da na biyu da na uku, wannan li'irabi haka yake tabbatacce. Amma akwai wani li'irabin wanda ba haka ba, sai na takaito ga ɗayan saboda ya wadatar, kuma ba hilin li'irabi ba ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka jama'a, lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun, huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tibyanin tafriqin wala tibyani. Allah na da haƙƙin shi, to a tsaya gare shi, shi kaɗai ke da wannan haƙƙi na a ba shi girman shi da sunayen shi da siffofin shi. Bawan Allah kuma kowa da nashi haƙƙi da Allah ya bashi na girma. Saboda haka ba a haɗa aikin Allah da na wani bawa cikin bayin shi. Don haka haƙƙi biyu kenan, da na Allah da na bawa. To kar kuma da haƙƙin nan ya zama guda, sai ya zama kun yi guluwi. Kamar yadda ya gabata, akwai ilhadi cikin ayoyin Allah, wato mataluwa da mashahuda, ko shar'iyya da kauniya. To yana daga cikin ilhadi cikin ayoyin Allah na shari'a irin Ƙur'ani, wato ya zama mutum ya yi takazib, ƙaryata su, ko kuma taharif, juya su, ko kuma mukhalafa, saba musu. Su ne ilhadi a cikinsu guda uku, mataki uku. To kowanne bai da kyau. Kar ka ɗauki matsayin Allah ka ba Annabi, za ka yi taharifin ayar Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. To mu dawo nan, yas'aluhu man fis samawati wal ard. Su wayannan mala'iku da ke sama suna roƙon Allah. Gashi nan, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna liman fil ard. Kuma suna neman gafara ga wayanda ke ƙasa. Su waye ke ƙasa? Masu saurare, kuna tare da ni? To ku riƙa bani ansa. Eh, ka aban ni kadai. Su waye ke ƙasa? Ai mu ne da aljannu da sauran halittun ƙasa ko? To mala'iku na roƙon muna gafaran Allah. Albishirinmu, mala'iku na yin muna addu'a, suna cewa Allah shi gafarta muna, Allah mun gode maka. Wa yastaghfiruna liman fil ard rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Suna roƙon Allah, suna ya rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan, Allah rahmarka ta yalwanci komi. Dama muna cikin suratul Rahman. Faghfir lil ladzina tabu, suna addu'a suna cewa Allah ka gafarta ma wayanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka, Wa qihim, kaga addu'a ce, ka tsare su. Wa qihim sayyi'ati ko wa ghafir lillazina tabu wa tabu sabilaka wa qihim azabal Jahim, ka tsare su azabar wutar jahima.
jahim.
Kaga addu'a ce. Suka ci gaba suka ce rabbana wa adkhilhum jannati adanin allati wa'adtahum. Allah ka shigar da su aljannonin nan da kai musu alkawali. Aljanna kaga ba guda bace, kaga nan ma addu'a ce. Wa man salaha min aba'ihim, da su da wanda suka gyara halayensu, da su da iyayensu. Wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Wa qihimus sayyi'at, har yau dai addu'a ce. Ya tabbata yas'aluhu man fis samawati, lalle halittun nan mala'iku da ke sama suna roƙon Allah, kuma gashi addu'a za ta dawo ga waɗanda suke ƙasa. Kaga wannan ni'ima ce, rahama ce gare mu, mu da ke ƙasa. Addu'an mala'iku galibinta tana dawowa ne zuwa gare mu. To mu kuma da ke ƙasa, wa man fil ardi yas'aluhu man fis samawati wal ardi, waɗanda ke ƙasa ma suna roƙon Allah. To nan ka ai an kai iyakar roƙo kenan. Ya aka zo ƙasa kan kullum muna roƙon Allah, ko ba haka ba? In muka yi ruku'i muna roƙon Allah, cikin sallah in muka yi sujada muna roƙon Allah. Har manzo Allah ya faɗaitar da mu, amma ruku' fa'azzimu fihi rabb, wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Yace in kun shigo ruku'i ku girmama Allah, subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Kaga cikin ma akwai addu'a. To sannan kuma ya zo sujada ya ce ku yawaita addu'a, ku yi ta ƙoƙari wurin addu'a. Shi yasa ina son in ga liman wurin ba da sallah, wurin sujada yana dan ba da kafa a yi addu'a. Amma wani liman haka yake firit da ya dan tasbihi tsurut sai ya tashi. Allah sarki. To manzo Allah ya ce mu yi ƙoƙari mu yi addu'a. To kila sai dai in ka je nafila shi kan liman bai tsaya ba. To ya gafirullahu lana wa lakum. To saboda haka ya ce yana daidai a karɓa muku addu'a ku. Saboda haka lalle addu'a kullum muna nan muna roƙon Allah, bilisanil hal aw bilisanil maqal. Sheikh Usaimin ya ce addu'an nan da muke yi, roƙon Allah da muke yi, ko bilisanil maqal ko bilisanil hal, ko bilisanil qal ko bilisanil hal, da harshen magana ko da harshen hali. Su masu imani suna roƙon Allah da harshen magana. Muna roƙon shi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, rabbana tawaffana ma'al abrar, rabbana la tuzigh qulubana. Addu'o'i ga sunan wasan iyakarsu. Duk muna nan muna roƙo ko da yaushe, dare da rana, sahi da yamma, cikin ibada, cikin sallah da ba cikin sallah ba. Amma wayanda suwa yake roƙon Allah bilisanil hal, da harshen hali, su ne kafirai. Su kafirai ba sa roƙon Allah irin wadda muminai ke yi, amma su ma suna roƙon Allah da halin da suke ciki. Akwai in sun shiga wani hali, wani yanayi, suna yi. Fa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce idan suka hau jirgin ruwa, suka ga guguwar ruwa ta taso, igiyar ruwa ta murɗe, da'awullah, sai su roƙi Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah. Nan kan ba shirka. Sai in sun koma gida, in sun sauka daga jirgi, sun fita ruwa, sun kama ƙasa, sannan za ka koma su kama shirkarsu. Ashe su ma suna roƙon Allah. To balle kafiran yanzu ma, sai kaga wani ya je wurin malamin musulunci yana son addu'a. Akwai masu zuwa, musamman irin miyagun malaman nan bokaye, su ma har da kafirai suna ma abubuwa, wai su ba da kuɗi a yi musu addu'a. Shi ba batun kiran sai ga musulunci ba, kiran aljihunsu yake yi, ya haɗa ya sa cikin burgamin shi. Allah ya sauwaƙe. To don haka ko ta wannan hali ma in suka ga bane suna roƙon Allah. Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, sai ce kulla shay'in huwa fi sha'an, kulla yawmin huwa fi sha'an. Yace kowane wuni shi yana cikin sha'ani. Shi wa?
Shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allah da kansa yake faɗa, kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowane wuni shi Allah yana cikin wani sha'ani. Kaga sha'anin nakiratun fi siyaqil isbat tufidul itlaq, tana nuna idlaqi, wato sake ki abu ko da wani kowane wuni Allah yana cikin sha'ani. Wani malami ya ce kulla waqatin, kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani. Menene sha'anin da Allah yake ciki? Yana cikin aiki ga bayi, ya ɗaga wannan, ya sauke wannan, ya karɓi addu'a wannan, ya ƙyale wannan sai lokacin da yake so ya karɓa, ya azirta wannan, ya talauta wannan, ya ba wannan lafiya, ya jarabci wannan da rashin lafiya, ya ba wannan mukami, ya sauke wannan, ya ba wannan ɗaukaka, ya ba wannan akasi, ko ya ba wannan imani, ya jarabci wannan da kafirci, ya ba wannan ƙarfi, ya jarabci wannan da rauni. Kulla yaumin huwa fi sha'an, ko yaushe yana cikin sha'ani. Don haka shi mumini dole ya imani da haka. Ni dai na yi imani da haka, ya kufa? To in mun yi imani da haka, to in Allah ya jarabce mu, me ya kamata mu yi? Mu yi haƙuri, kada mu yi fushi, kada mu yi maganganun da ba su dace ba, kuma kada mu je wurin boka, ko mu koma gare shi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, me ma'anar shi? Mu kayan Allah ne. Wa inna ilaihi raji'un, kuma wurin shi muke komawa. In ya jarabce mu, kuma mu koma gare shi mu nemi sauƙi. Shine hadisi ya zo, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Rawahu Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abun shawa ga al'amarin mumini. Shi al'amari komi nashi mumini al'amarin shi duka alheri ne. Idan abun farin ciki ya same shi, sai ya ma Allah godiya. Ya samu kuɗi, ya samu lafiya, ya samu mulki, ya samu haihuwa, ya samu aure, ya samu kowace ƙaruwa, sai ya ma Allah godiya, sai ya bi Allah da wannan abin, ba zai yi rashin godiya ba. To sai wannan abin ya zama alheri. In kuma abun bakin ciki ya same shi, akasin wa'yancan, sabara, sai ya yi haƙuri, sai kuma wannan musiba ta zama mishi alheri. Babu inda mumini ke hasara sai in bai yi godiya ba ko bai yi haƙuri ba. Don haka ko da yaushe cikin ci gaba yake. To shi ko Allah baka hana shi aikin shi. Kulla yawmin huwa fi sha'an, ko da yaushe yana cikin sha'ani. Sha'anin nan ya taba ka, ya taba ni, ya taba ki, ya taba ta, kowa zai shiga cikin wannan sha'ani. Don haka wannan haɗuwa ma da muka yi ai cikin sha'anin Allah ne. Wani kuma na can yana son ya zo, ba halin zuwa saboda mi? Wata lalura. Duk cikin sha'anin Allah ne. Wannan can rashin lafiya ya hana shi zuwa, wani tafiya ta lalura ta kama shi, ya tafi yana tunanin ana can ana abu kaza ba da shi ba. To kulla yaumin huwa fi sha'an. Don haka in ka ga alheri ka gode, in ka ga akasinsa ka yi haƙuri. Kuma insha Allahu kana nan kana addu'a, za a ɗauke maka wannan abin cikin sha'anin nan nashi, sai ya kawo maka abin nan da kake so insha Allah. Abin da ake so ka zama cikin ibada cikin kowane yanayi ka samu kanka. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To da wace ni'ima cikin ni'imomin Allah mahalicinku kuke ƙaryatawa, ya ku aljannu da mutane? Wannan ni'ima ta juyawan al'amurra da Allah ke yi na ɗagawa da saukewa, da sha'anin Allah gare ku na jaraba ku da alheri ko wanda aka san haka, wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, ko a'a, wanne ne kuke karyatawa? Allah, mun gode maka da ni'imarka, muna kuma fatar ka taimake mu da haƙuri akan jarabawarka. Na'am.
سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sai Allah ya ce sanafrugu lakum, za mu ba ku lokaci, ayyuha thaqalan, ya ku nauyayen halittun nan guda biyu, aljannu da mutane. Ya ce nafrugu, sanafrugu, wato za mu ba ku lokaci, wato kamar wani irin Tahaddi ne ko kuma wani barazana ne gare mu, mu aljannu da mutane. Wa'id kenan ake kiran shi, wani narko ne ga mutane da aljannu cewa Allah zai ware mana lokaci don mu kawai, ya ɗauki mataki a kanmu. Subhanallah. Ka ko ga muna iyawa? Ba mu iyawa. Allah mun tuba, Allah ka yafe muna. Wato ɗan adam akwai shi da ƙin ji, akwai shi da taurin kai, akwai shi da matsala, akwai shi da rashin ɗa'a. Su mala'iku, ku duba yawansu, ku duba ƙarfinsu, amma ba mai saba ma Allah ko kaɗan. Don haka duk sun bi abin da ya ce. Amma in ka ga zunubi yana tashi, to ɗan adam ne da aljani. Saboda haka Allah ya ce zai ware musu lokacinsu ya ɗauki mataki a kansu. Ya ce hadhihi aljumla almaqsud biha alwa'id. Wannan jumla narko ne ake nihi da ita. Kama ya qulu qa'il liman yatawa'aduhu sa'atafarragu lak, kama yadda wani mai girma zai ce ma wani na ƙasa da shi, ai zan baka lokacinka, zan samu lokaci sai ka gane kurinka. Wato za a ware maka lokacinka na kai kaɗai, a gasa ka, a gasa maka aya a hannu. To wannan kaga ai ba ƙaramin matsala ce ba ga mutane da aljannu. Allah ya ce muna haka. Saboda haka zai saka muna kenan da aikinmu. Walaysa ma'ana anna Allah ta'ala yushghiluhu sha'anun an sha'anin thumma yafrugu min hadha wa ya'ti ila hadha. Amma shi Allah in ya faɗi haka, ba yana daidai kamar ɗan adam ya ce ma wani mai yi mishi laihi, ai zan samu lokaci in zauna in yi maganinka, saboda yanzu yana cikin me? Yana cikin wani sha'ani ko yana cikin wata lalura wadda bai da lokacin shi. Don haka sai in ya gama ya samu natsuwa, sannan ya dawo ya tunkari wannan mai laihin, sannan ya hukunta shi. To shi Allah ba haka yake ba. Ba wai don wasu abubuwa sun yi mai yawa sun shagaltar da shi, yanzu bai da lokacin yi muna hukunci ko kama mu, shi yasa ya ce muna sanafrugu lakum ba. A'a, yana nufin dai akwai sadda yake son kama wanda bai da gaskiya, to zai kama shi ɗin. Don haka komi ya sami lokaci, komi a wurin Allah yana da mi? Yana da lokacin da ya aje. Don haka ba dan shi ya shagaltu da wani abu ba ne, a ko da yaushe yana iya hukunta kowa. Amma ya faɗi haka ne don mu san cewa ya san abin da muke yi, bai shagala ba, bai mance ba. Amma radda ya so kama mai laihi, to zai kama shi. Don haka ake ce mishi kawai wannan wa'id ne. Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, za mu ba ku lokacinku wanda za mu saka muku da aikinku, ya ku nauyaya. Wani lokaci ne Allah ya aje wanda zai yi mana hukunci? Shine ranar tashin kiyama, ranar alkiyama. Shi yasa mutane yanzu sai mu yi tayi, mu yi tayi, mutane sai ta abin da suke yi, ya ƙyale, ba wai ya mance ba ne, ba ya shagala ba ne, a'a, ya bari ne. Inna ma nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar.
يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah yana jinkirta mu masu laifi ne don ranar da ido za su rena fata, ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wacce daga cikin ni'imomin Allah mahaliccinku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Wannan ƙyale ku da yayi, ya jinkirta muku har ranar kamun mai laifi, ita ce kuke karyatawa? Allah ba mu karyata ko ɗaya. Allah ka yi mana afuwa da gafara ranar haɗuwanmu da kai mu cimma, ka yafe mana kurakuranmu, kuma ka ba mu ikon gyarawa tun muna cikin rayuwarmu. Na'am.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To magana fa ta ci gaba gare mu, mu dai aljannu da mutane. Jama'a, mu kaɗai ke ƙasa? Ba mu da aljannu kaɗai ke ƙasa ba, amma gashi fa an ware mu kaɗai an samu gaba. Saboda mi? Mu ne aka kallafa mu shari'a, aljannu da mutane. Mu aka saukan mu Ƙur'ani da sauran littattafai, aka ce mu yi kaza, aka ce mu bar kaza. Mun bari abin da aka ce mu bari duka, mun yi abin da aka ce mu yi duka.
To abin ya shafi dabbobi, wannan shari'a ta shafi dabbobi, ta shafi ƙwari, ta shafi tsuntsaye, ta shafi itace. To shi yasa aka ware mu kaɗai a nan. Sanafrugu lakum ayyuhat thaqalan. Mu ne aka ce za a ba mu lokacin da za a kama mu da aikin da muke aikatawa. Wanda ya aikata alheri ya gani, wanda ya aikata sharri ya gani. Saboda mi? Saboda mu ne manaɗu takalif, mu aka ɗora ma ɗawainiyar shari'a. Shi yasa Allah ya muna haka. Sai ya ci gaba da cewa ya ma'asharal jin, ya ku taron aljannu, wal ins, da mutane, in istada'tum, in kun samu iko, an tanfuzu, ku wuce ko ku fita, min aqdaris samawati, daga sasannin sammai ɗin nan guda bakwai, wal ardi, da sasannin ƙasai guda bakwai, fanfuzu, to ku wuce ko ku fita. Idan kuna iya hita cikin sasannin sammai ko kuma cikin sasannin ƙasai, ku hita daga cikin hukuncin Allah, ku je cikin ‘yancin kanku, ku yi abin da kuka ga dama, to ku fita ɗin mu gani. Tabɗi jam. Muna da shi? Ba mu da shi. La tanfuzuna, ya ce ba ku iya fita daga wayannan sasannin na sama da na ƙasa, illa bi sultan, sai da hujja, ko illa bi sultan, sai da ƙarfi, ko illa bi sultan, sai da mulki, ko illa bi sultan, sai da iko. Alƙudura ko alƙuwa ko alhujja ko almulku, duk malamai sun fassara wannan sultan, amma dai da yawansu sun rinjayar da alhujja, wayansu kuma suka rinjayar da alƙudura da alƙuwa. To ai duk su ne. In kana da iko, kana da hujja ko baka da hujja? Idan kana da ƙarfi, ai kana da me? Kana da hujja abin kenan. Idan kuma kana da hujja, kana da iko kenan, kana da ƙarfi kenan. To wannan iko Allah yake nufi kuma da hujja ta fita daga cikin sasannin sammai da ƙasai. Mutum bai iya fita daga cikin wa'annan sasannin na sama ko na ƙasa, ya je inda ya ga dama, ya abin da ya ga dama, sai da ƙarfi, sai da iko. To ikon kuma babu shi. To wannan ana nufin a nan duniya ne ko ana nufin a lahira ne? Wayansu suka fassara da cewa duniya ake nufi. Saboda haka kenan a nan duniya mutum bai iya fita sasannin sama, bai iya fita sasannin ƙasa, ya je ya kai wani wuri sai da ƙarfi. To lokacin da masu wannan fassaran, lokacin da aka samu Rasha ita ce ta fara halba kumbo Apollo ko wancan na zuwa duniyar wata. Amerika ta riga Rasha? Kamar Rasha ce. To kowaye dai, kowaye ya fara. To da suka fita daga nan sasannin ƙasa, suka hita suka je sama, suka je duniyar wata, ka kama sun hita ina? Sun fita sasannin ƙasa kenan. Don haka sun fita sasannin ƙasa sun je duniyar wata. Sai wayannan masu wannan fahimta sai suka ce, to dama Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, ya ma'asharal jinni wal ins in istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ard fanfuzu. To ga sun yi nufuzi, sun yi nufuzi. Don haka sun hita sasannin ƙasa, sun kai na sama, har sun shiga duniyar wata. Sai suka ce ai dama Allah ya ce illa bi sultan, sai da ƙarfi ko da iko. To yanzu sun samu iko, shi yasa suka tahi. Sai suka ce Alkur'ani ya riga ya faɗa mana tuntuni. To kamar Sheikhuna Usaimin, shi a da ya zo akan wannan maganan, ya ce wannan fasaran ba daidai ba ne. Ya ce ba daidai ba ne. Saboda mi? Saboda wannan magana ba duniya ake nufi ba, lahira ake nufi. Lahira ce idan muka haɗu gaban Allah gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa sama ta tsage. Shine idza sama'un shaqqat.
إذا السماء انشقت.
Haka nan yau wa yawma tashaqqaqu as-sama'u.
يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة كافرين عسيرا.
Allahu akbar. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ranar da sama za ta tsage da taura da me suke suna giragizai. Wa nuzilal mala'ikatu, a saukar da mala'iku, tanzilan, saukarwa. Wato ranar alkiyama kenan, sama za ta tsage tun daga ta ɗaya har ta bakwai, duk mala'ikun da ke ciki su sauko. Idan sama ta ɗaya suka sauko, za su kewaye halittun ƙasa gaba ɗaya, da mu da aljannu da dabbobinmu da ƙwarinmu da kowa. Mala'ikun sama ta ɗaya su kewaye mu. Sama ta biyu ta zo ta kewaye na ina? Mala'ikun nan da ke kewaye da mu. Su kuma ta uku su kewaye na ina? Na biyu. Ta huɗu su kewaye na ina? Na uku. Na biyar su kewaye na ina? Na huɗu. Na shida su kewaye na ina? Na biyar. Na bakwai su kewaye na ina? Na shida. Sahu bakwai kenan na mala'iku. Shine suka ce sab'atu sufuf, su ne sahu bakwai. To an haɗu duka a nan an kewaye juna. To sai Allah ya ce ya ma'asharal jin wal ins in istada'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ard fanfuzu. Allah zai ce wa ya ku aljannu da mutane, ba mu ne ke da laihi ba, duk wayan ga sahu bakwai ba su da matsala, mu kadai ne ke da matsala, aljannu da mutane. Wanda ya ce sanafrugu lakum, kaga yayi daidai da sanafrugu lakum ayyuhas thaqalan. Dama ya ce zai ware mana lokacin da zai kama mu. To ga kiyama ta zo, ga su mala'iku sun kewaye mu, ina wurin gudu? Don haka in istada'atu an tanfuzu, in kuna da ikon ku gudu cikin sasannin ƙasa ko cikin sasannin sama, ku tsere ma Allah ga ya muku hukunci yau, to ku gudu in gani. La hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka mutum ya duba nan, ko ina ka duba mala'iku ne sahu bakwai kewaye da kai, in ga inda zaka je. Shine la tanfuzuna, ba ku iya wucewa illa bi sultan, sai da ƙarfi. To ya ce wannan wurin shi ake nufi, kuma da yawa magabata masu tafsir haka suka fassara wannan, shine lokacin da Allah zai wannan magana. Ba wai nan duniya ake magana ba. Kuma in ka ce to yaya kenan za mu yi da wayannan da suka hita sasannin sama har suka kai duniyar wata? To da suka kai duniyar wata sun hita sama, su hita cikin hukuncin Allah mana, cikin ko su shiga ƙasa su huda su wuce sama ƙasa bakwai su je su yi wata duniya mu gani, ko kuma su huda saman su tahi su hita. Ai min a ƙadarin samawati ya ce, ba sama'u ba, ko ba a ƙadarin nujumi ya ce ba, ko kawakib ba. Saboda haka wannan ko a duniya kan fassara ta, ai ba su hita ba, suna nan cikin a ƙadarin samawati wal ardina. Don haka wannan zuwan su duniyar wata ko wata tauraro, to ai ba su saba ma ayar ba, balle mu yi tawilinta da haka. Don haka mu batta batun maganar tashin kiyama ne, domin kamin ita ga sanafuragu lakum ayyuhas thaqalan. Yanzu in muka wuce ta kuma za a ji magana kiyama za ta biyo baya. Don haka wannan yana ƙarfafa cewa magana ina ake yi? Alkiyama. In istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Sai ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. To da wace ni'ima cikin ni'imomin Allah mahalicinku kuke ƙaryatawa, ya ku aljannu da mutane? Duka wannan damirin tasniya na aljannu ne da mutane. Allah ba mu ƙaryata ko ɗaya, mun yadda za mu gamu da kai, za ka kama mu ka yi mana hukunci. Allah ka yi mana rahama, mu samu wannan albarkar sunan naka na farkon sura Ar-Rahman. Na'am.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Yursalu alaikuma shuwadun, ana aiko muku a kanku da bakin wuta, shine shuwad, bakin wuta wanda bai da hayaki, wa nuhas, da kuma bakin wuta wanda bai da wutan sai hayaki. Wannan hayaki zalla, wannan wuta zalla. To Allah zai turo muku shi in kun ce za ku fita daga cikin sasannin nan na sammai Ko na ƙasai. Fala tantasiran, ba za ku iya taimakon junanku ba, ba za ku iya kare kanku ba. Wato inda mutanen nan da aljannu da Allah ya ce in suna iya hita cikin sasannin sama da ƙasa su hita ɗin, ba za su hita ba sai da ƙarfi ko da hujja. To inda za su gwada hita ɗin, to za su ga an turo musu wannan bakin wuta na hayaƙi ko na harshen wuta, sai ya halakar da su. Don haka malami yake cewa in ka fassara shi da masu zuwa duniyar wata, duniyar wata kake cewa sun hita sasannin ƙasa, to da suka je an halbe su, an halbo su da wannan yula ɗin. Kaga wannan ya nuna ba wannan ake nihi ba. An fahimta ko? Lam yursal alaihi ma shuwazu. To saboda haka in ma an halbe su da shi, to wannan na daban ne, ba wancan ba ne. Yursalu alaikum ma shuwazun min nar wa nuhasun fala tantasiran. Sai ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To da wace ni'ima cikin ni'imomin Allah mahalicin kuke karyatawa? Wannan maganin maƙiyansa da yake yi ko ba ita bace? Allah ba mu karyata ko ɗaya. Na'am.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kaga duk dai batun alkiyama ya biyo baya, waccan magana tana tsakiya. Yace fa idan shaqqatis sama, to idan sama ta tsage, wani lokaci ne za ta tsage? Ranar tashin kiyama ne. Idza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa azinat li rabbiha wa huqqat, har zuwa ƙarshen inda ya faɗi ba da littafi hannun dama ko hannun hagu. Kaga duk batun kiyama ne. Saboda haka idan sama ta tsage ta wohinta daga abin da ke cikinta, ma'ana mala'ikun da su suka sauko nan, kuma mu ga mu nan muka haɗe, kaga lokacin tashin kiyama ne ake magana. Saboda haka fa idan shaqqatis sama, idan sama ta tsage, fakanat wardatan, sai ta kasance jazir kaddihan, kamar wato jar fata, ta koma ta yi jawur kamar jar fata. Sai Allah ya ce mi fa bi ayyi ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da wace ni'ima cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala kuke karyatawa? Sai kuma ya ci gaba da cewa
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa yawma izin, to wannan rana wace rana ce? Kaga dai ranar alkiyama ce, radda saman za ta tsage. La yus'alu an dhanbihi, ba za a tambaye shi daga zunubinsa ba. Shiwa insun, wani mutum, shine na'ibul fa'il na yus'al, wala jan, ko kuma aljani. Wannan rana ba ma sai an tambaye mutum game da laihinsa ba, ba a tambaye sa a ce masa kai kaza, kai ne ka yi zina, kai ne ka sha giya, kai ne ka kai kisan kai, kai ne ka yi kidnapping. Ba za a yi mishi irin wannan tambaya ba, amma akwai wanda za a yi mashi. Ya ce inda Allah ce fawa rabbika lanas'alannahum.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Kuma ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Haka ne, wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Kaga Allah ya ce zai tambaye su, akwai inda zai yi tambaya, akwai inda akwai tambayar da zai yi, akwai wanda ba zai yi ba. Sannan akwai inda ake tambayar, akwai inda ba a tambayar. Shi yasa ayoyin Alkur'ani zaka ji wasu na cewa za a yi tambaya, wayansu kuma su ce ba a tambaya. An tambayi Abdullahi dan Abbas game da wannan ko iri-irin wannan, sai ce alkiyama wurare ne daban-daban. Inda ka ji Allah ya ce za a yi tambaya, to wani wuri ne za a yi tambaya. Inda ka ji ya ce ba za a yi tambaya ba, to wani wuri ne ba a yin tambayar. Saboda haka yake cewa fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala ja. A wannan rana ba za a tambayi mutum ko aljani game da zunubinsa ba. To wannan in muka kalli salon tambayar, sai su malamai suka ce ma'ana Ba za a tambaye shi ya yi zunubi kaza ba, a'a, sai dai a tambaye shi me yasa ya yi zunubin. An fahimta ko? Sai dai a tambaye shi me yasa ya yi zunubin, ya kare kanshi. To kuma ba zai iya kare kanshi ba. Allah shi kare mu. Saboda haka tun da wuri mutum kawai ya tuba, kada ya guzurin zunubi, zai fuskanci tambaya. Amma tambayar ba za a tambaye shi cewa kayi ba, Allah ya riga ya san yayi, kun mala'iku sun rubuce, don haka hujja ta tsayo a kan shi. Sai dai a tambaye shi dan me kai. Allah shi kare mu. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun qablahum wala jan. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala kuke karyatawa? Wannan hisabin da za a yi ne ko kuwa menene? Allah ba mu karyata ko ɗaya daga cikin ni'imominka. Na'am.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Duk wannan yana tabbatar da cewa magana kiyama ake yi, jama'a. Yu'raful mujrimuna, ana gane masu laihi, kafirai masu miyagun ayyuka, ranar tashin kiyama ana gane su bisimahum, bi alamatihim, da alamominsu. Fa yu'khadhu, sai a kama bin nawasi, da makwarkwadai, madiga kenan ko, wal aqdam, da kafafuwa. Kun san yadda ake daurin kihi ko tarwada? Idan aka kama tarwada ana son a gasa ta, ya ake yi? Sai a kama bindi ko a hada da wajen kai, sai a sa abu a soke, sai a aza bisa ga wurin gadi ko wurin suya. Subhanallah. To Allah ya ce haka za a yi makafirai idan aka zo ranar tashin kiyama. Yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Al aqdam jam'u qadam, can kafa kenan. Annawasi kuma jam'i ne nasiya, wannan makwarkwada inda gashin goshi nan za a kama a ɗauko yatsun kafa sai a haɗe, kaga an yi mai gamon kihi kenan, sai a jefa wuta a walakance. Na'udhu billahi min gadabi wa alimi iqabi. Allah muna neman tsari daga hushinka da raɗaɗin azabarka. To wanda aka yi haka aka jefa wuta, ai shi kaga shi kenan ya tafi kenan, ya shiga uku. Allah shi kare mu daga azabar shi. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ana gane masu laihi mujrimai da alamomin su. Menene alamomin masu laihi gobe ran tashin kiyama? Wace alama ake gane kafiri da mai mugun aiki ranar tashin kiyama? Mu je suratul Ahzab. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, za ka ga wanda suka yi ma Allah ƙarya suka ce yana da abin bauta ban da shi, yana da abokin tarayya, ko yana da ɗa, ko yana da mata, da sauran abin da suka yi na shishigi. Wujuhuhum muswadda, wato huskokinsu baƙin ƙirin. Don haka baƙar huska tana daga cikin alaman mara gaskiya ranar tashin kiyama. Ta'arifu fi wujuhil ladhina kafaru munkar, za ka ga mugun alama ga masu kafirci. Yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Ranar da wasu huskoki za su yi baƙin ƙirin. Jama'a, huskokin waye? Mujrimuna. Wa tabyaddu wujuh, wasu huskoki kuma su yi fari haske, nadratan nadratan na'im, kaga alama ɗanyantakan ni'ima da jin daɗi. Huskokin waye? Huskokin mu'minai kenan. Don haka wayannan su ne alamomin da za a gane huskan masu imani da marasa imani. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, shine ya ce yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ana gane kafirai, mujrimuna masu laihi kawai a dunkule, ya zama general name, ya zama suna ne sakakke gare su, duk wanda bai da gaskiya, Allah ya kare mu. To alamar da ake gane shi da ita kenan. Don haka mai son ya a gan shi da alama mai kyau ya aiki mai kyau, wanda ko ke fatan ya hito da baka fuska, to ga kafirci nan Ga miyagun ayyuka nan, Allah ya kare mu. Wa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, ga baka fuska, ga daurin gawon kifi zuwa wuta. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban? To da wace ɗaya daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? Babu ko ɗaya Allah da muke karyatawa. Allah, mun yi imani. Sai Allah ya ce:
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن.
Allah ya ce hadhihi jahannam, wannan ita ce jahannam, mubtada da khabar. Wannan wurin da aka jefa mujrimuna dan daurin ganwon kifi, inda suka shiga na ita jahannamu allati yukazzibu bihal mujrimun, wadda masu laifin nan na kafirci da sauransu suke karyatawa. Kaga kafirai kenan, sun zama kafirai kenan, tunda sun karyata azaba Allah, sun karyata tashin kiyama. Suna cewa mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, in gaskiya ne ta zo yanzu mana, me ake jira? To gashi nan ta zo, ga wutan nan. Sai a ce musu alaysa hadha bil haqq, shin wutan nan ba gaskiya bace? Alkiyama ba gaskiya bace? Qalu bala.
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sai su ce Allah, mun yadda alkiyama gaskiya ce, kuma wutan nan ashe lalle gaskiya ne, mun yadda yanzu kan. Sai ce to ku shiga, shikenan. Ba dai kun yadda gaskiya ba ne yanzu, to ku shige ta. Ai ba magana canza ra'ayi ba ne. Duk wanda ya je da kafirci babu sauƙi, babu canji, Allah bai canzawa, zai sa shi wuta kuma har abada. Allah ka tsare mu da kafirci. Saboda haka hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Sai ce yadufuna, suna zagaye, bainaha, tsakanin wutar, wa baina hamim, da tsakanin ruwan zafi, anin, mai tsananin zafi, ko kuma anin, halartacce, allazi ana waqatuhu. Ana cewa anin al'an alhadir, ana cewa anin ay shadidul harara, mai tsananin zafi. Saboda haka suna yawo tsaka cikin wuta kenan, tsakanin ruwan zafi da wuta, ina ne sauƙi yake? Babu. Baina jahannam wal hamim, wal iyaz billah. Kuma hamim din an mai tsananin zafi. Allah, Allah akwai haƙuri, in ko ya tashi kamu akwai tsanani. Inna baɗasha rabbika lashadid.
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah, muna godiya gare ka. Allah ka tabbatar da mu akan imani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? To da wace daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? Wannan ni'ima, wannan abin da yake faɗa mana na abin da zai shahi wannan mujrimai, ai bayanin shi ma ni'ima ne, domin ka gane halin da wanda ba su da imani za su shiga, don ka gane kima imaninka ka tattale shi, ka gane haɗarin kafirci da sauran miyagun ayyuka ka nisance su. Allah ba mu ƙaryata ko ɗaya. Walakal hamdu ya Allah. Sai Allah ya ce:
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Allahu akbar. Ana hitowa maganar jahannama sai aljanna. Wai har mun ji sanyi. Allah ka ba mu aljanna. Ya ce waliman khafa, amma ku duba ku gani, ga duk wanda ya ji tsoron maqama rabbihi, matsayin mahalicinsa, ko matsayin ko wurin tsayuwa gaban mahalicinsa. Man khafa maqamar rabbi, maqamar rabbi, matsayin Allah. Ya matsayin Allah yake? Babban matsayi ne, yana gaban matsayin kowa. To mutum ya ji tsoron wannan matsayin nashi, ya girmama shi. Maqama rabbihi, wurin tsayuwa gaban shi, ranar da mutum zai tsaya, babu wani mutum cikin maface sai ya tsaya a gaban Allah.
Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta. Ya tambaye mutum, mutum ya bashi ansa. To wannan gamuwar da za a yi, mutum ya ji tsoronta. Tsoron nan nata kuma kashi biyu ne. Shekuna Usaimin ya ce tsoron gamuwa da Allah kashi biyu ne. Kowa ya shirya. Kun shirya in faɗa muku? Bari mu ɗan ji su. Na farko, ka yi imani da za ka gamu da shi, iman da ran tashin kiyama ɗin kenan. Na biyu, ka nisanci abin da ya haramta, ka kiyaye kuma abin da ya wajabta. Wannan shine alama ka ji tsoron ranar gamuwa da shi, ka yarda da tashin kiyama. Mun yarda ko ba mu yarda ba? Mun yarda, yana cikin rukunin imani, tuntuni muna da shi. To sai na biyu, mutum ya nisanci haramun duk abin da Allah ya haramta, sannan kuma ya yi ƙoƙarin kiyaye wajibai, abubuwan da Allah ya wajabta. To wayannan su ne wanda ya haɗa su yana da jannatani, aljanna har guda biyu, aljanna guda biyu, akwai ta zinare, akwai ta azurfa. Amma sai gobe za mu ji su insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da su da ɗiyansu, lalurar ciyarwa da hakki na aure da kuma abin da ya kamata na kiwon lahiya, ya hita batunsu ya tare wurin amarya. Kuma haka ya shigo Ramadana, Allah shiga ta malam.
To la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wannan takardan da na ganta, abin ya bani mamaki, kun bai bani mamaki ba, domin duk wanda ke mu'amala da mutane a yau, to inda ana kawo koke-koken mutane, to za ka ga abin da wasu mata ke yi kare baya ci, za a ga abin da wasu maza ke yi kare bai ci. To Allah ya sa ina cikin ofishin Shari'a Commission a can tamu a Niger, ina ganin irin wayannan matsaloli da ake kawowa, wal iyazu billah. A ce wai mutum yana da mata biyu da 'ya'ya, sai ya auri wata sabuwar amarya, ya tare gidanta dangana sanda, ya dangana sanda shi tashi ya tare can ya zaman shi. Wai ma in suka yi mishi magana ya ce shi ba ruwan shi, yara ba su da lahiya ya ce shi ba ruwansu, a kai su asibiti, ni ba ruwana. Subhanallah. To irin wayannan kaga ya za ka bambanta su da yu'raful mujrimuna bisimahum? Me ayat take cewa? Ranar tashin kiyama za a ga mujrimai da alamominsu. Me alamar su? Baƙar fuska. To mutum ya ji tsoron gamuwa da Allah a wannan rana. Wannan haƙoƙin bayan Allah nan suna a kan shi. Waccan da ya aura ita ma ta ji tsoron Allah, ta sani cewa akwai haƙoƙin wayannan a kan shi. Idan mutum ya auri bazawara, kwana 3, kwana nawa aka bashi? Kwana 3 ne, ba ƙari. In ka wuce nan zalunci ne. Rabon kwana wajibi ne tsakanin matan mutum, da ciyarwa da tufatarwa da wurin kwanan ma. Don haka wannan mutumin yana buƙata a kai shi ga hukuma, a binciki gaske wannan labari, a yi mishi abin da ya kamata. Don wannan ba magana ce da za a kawo wurin fatawa ba. A kai shi wurin malaman shi ko iyayen shi ko wurin 'yan Hizba, a nemo shi a ofishin Shari'a Commission, a bincike al'amarin nan. In ta gagara, a je kotu. Allah sarki, yanzu yadda za a je kotu sai ce mi take so? Na sake su. Dama abin da yake so kenan. Miyagun maza kenan, alkhabisuna, haka suke. Sai su walakanta mace mata aurensu, in ta nemi haƙƙinta kuma su ce su saki. Don haka shi yasa suke ta lallaɓawa har su zo a yi tambaya, a yi musu wa'azi, ko sun yi haƙuri su gyara. Ta san in ta matsa sakinta kuma zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma bai san cewa ba in yana da ƙarfin fawa Na igiyar aure na hannun shi, bai san shi kuma Allah na da ƙarfi akan shi ba. Wannan da ya tare wurinta suna taron zaman zalunci, yana ganin za su gama lafiya da ita. Allah dai ya shirye su. Kai, wannan wa'azi ya kamata a ce gashi gaban gaban mu ai mai wa'azi. To amma akwai malamai, ina su? Akwai masu idgami ai suna, akwai su malam zomawa, akwai malamai sosai. Ya kamata a neme shi a yi mishi wa'azi ya ji tsoron Allah. Allah shiryar da shi, Allah kare mu daga shirin shaidan.
A mata.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.